Tijjani ya ga annabi, wallahi Shehu Tijjani ya ga manzan Allah. Wallahi Shehu Tijjani ya ga manzan Allah. Wallahi Shehu Tijjani ya ga manzan Allah. Ganin nan kuwa a ɓangare biyu, ilimi yana tabbatar da ana ganin manzan Allah ido da ido. In aka dawo ɓangaren karama kuma, karama dama shi yana cikin kawariƙul ada, ba dole sai hankalinka ya ɗauka ba. Mu kuma a gurinmu Maulana Shehu Ahmadu Tijjani kuɗubi ne, shugaban waliyai. Saboda haka ta hanyar karama zai ga manzan Allah, kuma manzan Allah ya bashi sako, kuma abubuwan su tabbata. Wannan mun yarda da wannan, mun yi imani, kuma ba mu neman kowa ya mun tirsasa masa.
In Shehu Tijjani ya ga annabin, aya zaka jawo mana, hadisin zaka karanto mana, ba rantsa zaka cika mu da shi ba. Rantsuwa in ta kai cikin carbi, in ba aya, ƙarya ce. Da haka kakka ɓata wa kanka lokaci. Shehu Tijjani ya ga annabi, Shehu Tijjani. To bari mu baka amsa, duk da ya ce wai ai a ilmance zai yi a ga annabi. To abin da muke tambaya ka, wani ilimin? Na addini ko na sufanci? In dai ilimin addinin musulunci ne, to malaman musulunci sun tabbatar baya yiwa a ga annabi a zahiri. Hafiz Ibn Hajar ya faɗi wata magana mai ban ƙaye, ya ce a yau ba zai yi wani ya ga annabi a zahiri ba. Kun san saboda me? Ya ce idan wani ya ga annabi yau a zahiri, to ya zama sahabi. Da haka sahabbai ba su ƙare ba. Saboda me sharaɗin sahabi? Ka ga annabi, kai imani da shi, ka mutu akan haka. To amma ko su ba mu taɓa jin sun ce Shehu Tijjani sahabi ba ne, kuma sun ce ya ga annabi. Ai in Shehu Tijjani ya ga annabi, to da shi da Abubakar ɗaya ne, sahabbai ne. Da shi da Umar ɗaya ne, sahabbai ne. Da shi da Sa'adu da Dalhatu da Zubairu da Anas da Abdullahi dan Abbas duk sun zama ɗaya. Saboda sharaɗin sahabbantaka ka yi imani da annabi.
Kun daɗe ba ku zo kun yanka ba don ubanku. Kai, wai mu za ku kalla ku ce za ku yanka? Wai mu wanda bai fasa ba ɗan shegiya ne. Ka ci ɗan iskan banza. To duk wanda bai fasa zuwa mu ya yanke mu ko ya sare mu ba, ba ɗan halal ba ne. A kara makalla ɗan yankai suke ji da raini, kuma gwamnati ta ƙyale su. Wallahi ya mutum zai ce manzon Allah yaro kankani, ya ce wai manzon Allah ƙarami, wai wannan ba ta girma ba. Sai su dinga sa mu ɓacin rai akan abin da bai kai ya kawo ba. Babu ma shi a maganar kamus ɗin Hausa ko annabi girmamawa ce. Ko babanka ba zai gayan haka ba, babanka kenan mai girma ne. To yaushe za a kalli wannan a mazaunin abin da za a ce wai da shi za a kama mu wai da hujja? Babban abin da muke so mu faɗa, wanda bai fasa ba shi ba ɗan halal ba ne. Wanda duk bai fasa ba shi ba ɗan halal ba ne. Kuma wallahi wannan tafarkin da malam yake kai, mu ma duk akai muke. Kuma na rantse da Allah ba mu taɓa jin ma a fasa wannan abun ba. In ma malam ya tafi kurkuku kun ɗaure shi, mu za ku gan mu muna nan. In ma ya tafi, wallahi muna nan, ba inda za mu je. Yanzu muka fara. Abin da muke kira shine wayannan yaran ma mu mun daina kula su. Wannan duk shirme ne da shiririta, bata mana rai kawai za su dinga yi, ka gane? Amma abin da mu abin da yake ba mu mamaki shine wai wani yaro wai saboda jaki ne wai ya fito ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi karanta a halittar Allah, ɗan ƙanƙani. Wai a ce wai gwamnatin nan bata iya ɗaure shi ba, bata iya ajiye shi ba. Ka san ba shi yanzu wannan hukuncin yanka ne a wuyansa a shari'ance. An gama da shi, shi fa mushe ne, gawa ne, amma ga shi nan yana cin tuwansa, yana yawansa a gari, gwamnati ta ƙyale shi. Shi ba ɗan iska ba ne, bai zagi kowa ba. Saboda me? Yana biya wa waɗanda suke so bukatunsu. Shi ne kawai, kakka ƙara kar ka rage. To abin da muke faɗa a daidai wannan gabar shine, mu in ana kallon ba mu da gata, to Allah shine gatanmu. Kuma mun saka Allah a gaba, kuma ba za mu janye Allah ba.